Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba yadda wasu matasa suke taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi a yankunansu. Za ku ga yadda wasu matasa a Najeriya suke ƙoƙarin yaƙi da matsalar lalata muhalli da robobi da ƙarafuna suke yi da wanda aka gama amfani da su, inda suke tsaftace shara domin samun ci gaba mai ɗorewa. Sannan baya ga haka kuma za ku ga yadda wani matashi yake kawo canji ta hanyar nemo wasu hanyoyin da ba na man fetur ba domin samun sauƙi. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai duba yadda wasu matasa suke taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi bayan da aka gudanar da ranar matasa ta duniya a 'yan kwanakin da suka gabata. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Batun matsalar illar robobi da ƙarafuna ga muhalli wani batu ne da duniya take ɗauka da muhimmanci sosai, inda Najeriya ma take fama da wannan matsala. Wasu matasa a Najeriya suna ƙoƙarin yaƙi da matsalar lalata muhalli da robobi da ƙarafuna da aka gama amfani da su ke yi, inda suke tsaftace shara domin samun ci gaba mai ɗorewa. Ga fassarar rahoton Gibson Emeka daga Abuja.
Rita Idehai ta soma shiga sabuwar fasahar neman na kai a shekara ta 2018 ta hanyar sake sarrafa shara domin samun amfani. Masana'antarta mai suna Ecobata tana sayan kayayyakin sharar gidaje daga iyalan Najeriya ta kuma sake sarrafa su zuwa sabbin kayayyaki kamar soson matashin kai da takalma da kuma jakunkuna.
I've always said as a child that I want to leave the world better than I met it.
Tun ina yarinya ƙarama na faɗa cewa ina so in bar duniya fiye da yadda na same ta. Ɗalibar ilimin nazarin ƙasa ta ce takan sadu da mutane ne ta hanyar wasu wuraren da suke tattara sharar gidajensu domin sayar da ita su sami kuɗi.
Is we are enabling households and every other person use their waste as a currency.
Muna baiwa iyalai da kowane mutum damar mayar da shara zuwa kuɗi.
Ecobarter bring sustainability to both people and planet.
Burin Ecobata shine wanzar da rayuwa ga mutane da kuma doron duniya.
And when you talk about planet, you talk about sustainability, you talk about circular economy, you talk about green economy.
Kuma idan kana maganar duniya, to kana zancen ɗorewa da tattalin arziki mai jujjuyawa. A ƙoƙarin ba da gudunmuwa ga wannan haujin na tattalin arzikin, Ideha tana kuma taimakawa a yaƙi da rashin aikin yi a Najeriya. Kimanin mutane 300 ke aiki da Ecobata, suna kuma samun mafi ƙarancin albashi na dala 39 a kowane wata ko kuma fiye da haka. Hannatu Zakariya, 'yar shekara 23, ma'aikaciya a Ecobata, ta ce tana farin cikin samun aikin yi.
When I was not working before, things was difficult for me.
Lokacin da bana aiki a da, abubuwa sun tsananta gare ni, amma da na fara aiki kuma yana tafiya daidai.
When I start working, everything is going normal. And even me too, I want to have my own shop that me myself, I can employ many women.
Ni ma kaina ina so in mallaki shagona na kaina, kuma zan iya ɗaukar mata da yawa aiki. Aikin dai yana jan hankalin matasa 'yan Najeriya masu aƙida. Da take jawabi a wajen bikin ranar matasa ta duniya ta wannan shekara ta 2023, Hadasa Akandeji da ke aiki da shirin ci gaban matasa a Najeriya, ta ce burinta shine samar da sauƙi ga matasa.
The outcome for this event is a call to action to meaningfully engage young people towards achieving and advancing the SDGs in Nigeria, which will highlight the barriers and solutions to reducing inequality and increasing development.
Sakamakon wannan taron shine kira zuwa ga ɗaukar mataki a aikace domin jawo hankalin matasa kan tafarkin cimma muradun samar da ci gaba mai ɗorewa da kuma faɗaɗa su a Najeriya, wanda zai zaƙulo hanyoyin rage rashin daidaito da haɓaka ci gaba. Ba abu ne mai sauƙi ba. Idehai ta ce dole ta yi ta fama da rashin wayar da kan 'yan Najeriya game da sake amfani da kayayyakin shara da kuma tsadar hada-hadar kasuwanci da za su sauya sharar. Duk da ƙalubalen da ta fuskanta, Idehai tana yin tasiri kuma ta yi imanin cewa tare da goyon bayan da ya dace, yawancin matasa a Najeriya za su sami ƙwarewa da iyawa da kuma iya samar da ci gaba.
Har yanzu muna kan batun matasan da ke taka rawar gani wajen kawo sauyi. Bayan da aka ƙara kuɗin man fetur a Najeriya sakamakon cire tallafin man da aka yi a baya-bayan nan.
Husaina Muhammad ta tattauna da wani matashi, Muktar Muhammad, da ke kawo canji ta hanyar nemo wasu hanyoyi da ba na man fetur ba domin samun sauƙi.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur, al'ummar ƙasar suka shiga wani halin kunci sakamakon tsadar da man yayi. Lamarin da ya sa farashin komi ya yi tashin goron zabi a ƙasar. Lamarin da ya sa ala tilas al'umma ke neman hanyoyin samun sauƙin rayuwa. Muktar Muhammad, wanda ya gano dabarar mai da injin samar da wuta da ke aiki da man fetur amfani da iskar gas, ɗalibi ne a jami'ar Maiduguri, ya kuma shaidawa Muryar Amurka ya ɗauki wannan mataki ne domin sauƙaƙa wa al'umma.
Abin da ya jawo hankalina shine tsadan rayuwar da mutane suke ciki. So kuma na jima da kallon abun a yanar gizo, yanayin yadda ake amfani da shi gas a madadin fetur. Wahalhalu da mutane suke sha shine nace to bari ni ma in gwada nawa basiran in gani. Duk da na gani ana yi, ba ni ne karo na farko ba. Alhamdulillah, in na haɗa yana aiki kuma mutane suna samun sauƙi ga rayuwa. Gaskiya cire tallafin mai ne ya sa na ƙarfafa. Dan ina gyaran janareto, na fi shekara 10 ina aikin janareto. So mutane suna amfani da fetur muna gani. So da fetur ya zo ya yi tsada kuma ba za su iya tayar da janareton su su kwana da fetur ba. So amma aƙalla alhamdulillah yanzu da aka samu aka haɗa musu gas suka fara amfani a madadin fetur.
Muktar Muhammad ya kuma bayyana cewa ba zai iya sanin adadin waɗanda suka yi amfani da wannan injin samar da wutar ba, da ya ce adadin mutane da ke amfani da shi na ci gaba da ƙaruwa.
Duk wanda ya haɗa yana ce dama tuntuni da shi in yake aiki.
To ko akwai hatsarin amfani da irin wannan injin?
Ai shi ko fetur, shi fetur ɗin kanshi akwai hatsari. Sai dai muna bin hanya ne na karewa kuma muna kiyayewa, sai Allah yake kare mu. Kuma shi gas idan yana aiki sanyi yake yi, ba ma abin da ya haɗa shi da temperature a ce wai zafi ya zo ya buga shi ko kuwa wani abu. So in aka samu leakage a jikin hose na generator to ana iya samun gaskiya hatsari. So amma in an kula hatsarin sai yana tattare da shi kaɗan ne gaskiya. Abin da gas na 5,000 zai maka, fetur na 10,000 ba zai maka ba. Abin da zan jawo hankalin matasa a nan shine kada ka raina abin da kake yi da shi. Shi ilimi Allah ya gutsura wa kowa nashi. Ba ka sanin me Allah ya baka sai ka gwada. Kar mu kashe zuciya mu zauna mu ce koyaushe sai gwamnati ta mana abu.
Bright Jona mai gidan abinci ne da shi ma yake amfani da wannan inji. Ya ce sun samu sauƙi sosai da suka fara amfani da shi.
A rana muna iya kona kaman lita 8, lita 10, wanda zai iya kai getting to 5 to 6,000 naira daily. So in kai lissafi a wata ba ƙaramin kuɗi ba ne. Gas ɗin zai zama of less issue. Abin da ya sa muka yi tunani akan wannan ɗin, mun ga da cewa gaskiya muna spending da yawa akan fetur don tsadan mai.
A yanzu dai kukan al'ummar ƙasar shine neman gwamnati ta samar da mafita domin jama'a su samu sauƙin rayuwa. Husaina Muhammad, taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.
Wani bincike da Cibiyar Kiwon Lafiyar Jama'a da Bincike ta ƙasa NDHS ta gudanar a shekarar 2018 na nuni da cewa kashi 30 cikin ɗari na mata a Najeriya suna fuskantar cin zarafi, yayin da kashi 14 cikin ɗari suke fuskantar cin zarafi ta hanyar lalata. Zainab Nasir wata matashiya ce wadda take taka muhimmiyar rawa wajen taimaka waɗannan matan da ake cin zarafinsu. Kuma ta shaida wa wakiliyarmu Baraka Bashir a Kano abin da ya sa ta ɗauki wannan hanya ta taimaka waɗannan matan.
Wannan muryar Jummala ba sunanta na gaskiya kenan ba da iyayenta suka yi mata auren dole, hakan ya sa ta bijire musu.
Ba na son shi kuma na nuna musu ba na son shi. Amma bai hana sun bani shi ba saboda son ransu ne ko son zuciyarsu ya saka suka amince dole sai sun aura min shi. To ƙarshe ma ban zauna ba, na gudo na faɗa wata sabuwar rayuwa wanda ba halina ba ne ba kuma na ciki saboda ba na son wannan auren. Shi ya kawo dalilin da ya sa na bar gidan shi kuma bana gidan iyayena, bana tare da su.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Najeriya na cikin jerin ƙasashen da ke ɗauke da matsalolin mata da suka haɗar da na cin zarafi da rashin samun kulawar da ta dace. Shugaban ƙungiyar kare hakkin matasa da matsalolin da ke damunsu a jihar Kano, wato Yaspis, Zainab Nasir, wata matashiya ce da take fafatukan wayar da kan mata wajen samun 'yancinsu Da kaucewa matsalolin da suka haɗar da na cin zarafi, rashin samun damar jin muryoyinsu da matsaloli na tsaftace jikinsu musamman a lokutan al'ada.
Na taso a cikin wata al'umma wanda a koyaushe ake ganin bai kamata a ce mata su fito su taka rawa a wasu fannoni na rayuwa ba, duk da suna da gudunmawar da za su bayar. Sannan kuma a koyaushe ana ganin su matasa wasu mutane ne waɗanda ba za su iya ba da wata gudunmawa da za ta kawo ci gaba a cikin al'umma ba. Shine ina ganin yadda mata waɗanda wani lokacin a titi, wani lokacin a makarantu, wani lokacin suna ayyukansu na yau da kullum, suna shiga matsalar da za ka ga sun rasa audugan da za su yi amfani da ita idan suka shiga cikin irin wannan yanayin.
Zainab Nasir ta ce a duk mata uku ɗaya tana fuskantar matsala ta cin zarafi, kamar yadda hukumar lafiya ta bayyana a wani ƙididdiga da ta fitar. Ta ce ko a jihar Kano irin wannan matsaloli na da yawa a cikin al'umma.
Bai kamata a riƙa yi wa mata wannan abubuwan da ake musu ba na tsangwama, cin zarafi akan in baki aure ba kamar baki da wani amfani a cikin al'umma.
Mun kuma zanta da Uwani, ita ma ba sunanta na gaskiya ba, ta ce ta fuskanci matsalar fyaɗe bayan kammala karatun firamare.
Ban san ma ba gidan ya kai ni ba, sai ya kai ni wani gida daban. Sai aka ce, ya ce da ni in jira a nan yanzu za su fito. Sai ɗauko min ruwa da lemo haka ya ajiye min na sha. To ni tunda na sha ruwan nan, na sha ruwan na sha lemon, to daga nan gaskiya ban ƙara sanin me yake faruwa ba. Sai na farka na ganni dai a cikin wani yanayi. Kawai idan na gama secondary school haka kawai a mana aure da shi. To before mu kai lokacin sai mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa. To bayan baban shi ya rasu kawai sai muka ji cewar wai yayi aure.
Shugaban mata ta ƙungiyar haɗaka na unguwar zomomi ta jihar Kano, Hajiya Hindatu Muktar, kamar Zainab Nasir, ta ce suna samun matsaloli na mata akalla sau uku zuwa huɗu a wata.
Amma in muka haɗa data tana ba mu kamar mutum 20 ko fiye da haka a shekara, wanda mace za ta dogara da kanta, tunda wani zubin zaka ga abin da yake kawo matsala, kamar misali namiji ya dinga dukan matar shi, wani zubin ana samun matsala ne a irin ɗawainiyar gida da ake fama da ita.
Hindatu ta ce a kowane wata sukan sami akalla matsalolin cin zarafi daga uku zuwa biyar, wanda saɓanin a da, a yanzu mata kan fito da matsaloli da suke fuskanta na cin zarafi a tsakanin ƙananan yara da mata masu ƙarancin shekaru. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Shugabannin mata na Fulani sun ce mata za su iya taka muhimmiyar rawa wajen rage takun saƙa tsakanin manoma da makiyaya. A cikin wannan rahoton daga yankin tafkin Chadi, wakilin Muryar Amurka Henry Wilkins ya gana da mata masu shata taswira a kwamfuta don fitar da iyakoki tsakanin manoma da makiyaya.
A kusa da tafkin Chadi, 'yan kabilar Fulani, makiyayan da suke yammacin Afirka da Sahel, sun yi ta fama da rikice-rikice da manoma na tsawon lokaci. Shanun na Fulani na yawo cikin gonaki suna cin amfanin gona, yayin da manoma ke noma gonakin da Fulani suka daɗe suna amfani da su wajen kiwo. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Association for Indigenous Women and Peoples of Chad, ko AFPAT a taƙaice, tana ƙoƙarin canza hakan ta hanyar wani aiki da ke amfani da zane da ilimin mata don yin taswira. Ta hanyar tattaunawar da AFPAT ta jagoranta, manoma da makiyaya sun amince kan kowane fili ne wa zai iya amfani da shi tsakaninsu.
To put all the traditional knowledge that they have,
Don amfani da duk ilimin gargajiya da suke da shi, saboda babu kimiyyar fasaha a cikin waɗannan al'ummomi, zai iya taimakawa wajen magance rikice-rikice a tsakaninsu, saboda lokacin da suke fayyace albarkatunsu sun san yadda za su iya tsara dabarun da za su iya amfani da su wajen rabo da samun damar waɗancan albarkatun yayin da ake kiyaye su na dogon lokaci. Hindu Ibrahim, wadda ta samu lambobin yabo daban-daban na ƙasa da ƙasa saboda yunƙurin da ta yi na inganta rawar da mata ke takawa a cikin al'umma da kuma al'amuran muhalli, ta ce mata sun taka muhimmiyar rawa a tattaunawar da ta sa waɗannan taswirori suka yiwu.
So women have
Mata suna da ilimin gargajiya mai mahimmanci kuma mai ɗorewa. Mu mafi yawan lokuta ba ma la'akari da cewa mata za su zo su ba da gudunmawa a cikin yanke shawara, saboda dukkanmu muna masu tunanin ra'ayin jiya cikin al'ummomi masu yanke shawara. Yawancin tashe-tashen hankalin tsakanin makiyaya da manoma na daga cikin manyan matsalolin rashin tsaro a yammacin Afirka da kuma ɗaukar mayaka a ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi da ke da alaƙa da Al-Qaeda da IS. Masu fafutuka irin su Hindu Ibrahim da Aminatu Ardo Jibo daga ƙungiyar Raya Al'adu da Raya Al'adu ta Fulbe mai headquarter a Najeriya sun ce ƙarfafa mata da shigar da su cikin al'ummar Fulani na iya rage haɗarin da al'ummomi ke yi da masu tsatsauran ra'ayi. Jibo, wadda ta yi amfani da kalmar Fulbe, wani suna da ake nufin Fulani, ta ce ilmi shine mabuɗin cimma wannan buƙata.
Not only the literacy that we are doing, but
Ba wai karatun boko kawai da muke yi ba, har ma da sana'o'in da matan Fulbe ke samu domin su samu damar taimakawa iyalansu. Kuma muna wayar musu da kai da su daina zirga-zirga daga wannan wuri zuwa wancan, a bar su su sanya 'ya'yansu karatun boko. Ta kowace hanya aka bi, masu fafutuka sun yi imanin cewa matan Fulani na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen rage rashin tsaro.
Madalla, masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya sanya hannu kan ƙudurin dokar da Majalisar Dattawan Ghana ta amince da shi na soke hukuncin kisa. Sabuwar dokar dai za ta zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai akan wanda aka samu da laifi maimakon hukuncin kisa. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun yi maraba da wannan ci gaba. Ga rahoton Hamza Adams daga Kumasi.
Al'amarin Shehu Abdullahi.
Lokacin sallan azahar na karatowa, Shafi'u Ayande na alwala domin gudanar da sallah. An sako Shafi'u daga babban gidan kason Kumasi Central Prisons bayan ya shafe shekaru 5 ana tsare da shi. Shafi'u na ɗaya daga cikin fursunonin da suka yi ma'amala da waɗanda anka yanke ma hukuncin kisa yayin da yake gidan kaso. Abin da ya ce suna cikin mawuyacin hali sosai. Shafi'u ya ce wasu daga cikin waɗanda anka zartar da hukuncin kisa a kansu sun faɗa masa cewa ba su da laifi, amma sabida ba su da mataimaka wajen ƙare su a kotu ya yi sanadin zartar da hukuncin kisa a kansu.
So shi na neman wani taimako ko a kawo lawyer ko ya samu lawyer, lawyer ya zo defending shi. Amma babu. Su ba bure su kusa da ku shi ranar Juma'a kawai. In sun shiga kuma shi kuma Juma'a. Wallahi suna cikin masuwa sosai sosai. So shi gidan ma sun doki yan condemn ma kamar su yau ya mutu ko gobe ya mutu.
Rahotannin da hukumar kula da gidajen yarin ƙasar ta fitar sun ce babu wanda anka yanke wa hukuncin kisa a Ghana tun daga shekarar 1993 zuwa yanzu. Duk da cewar ya zuwa shekarar bara ta 2022 akwai mutane 176 da kotuna suka yanke wa hukunci na kisa. To sai dai a wani ɓangare na neman kare 'yancin al'umma ta ƙasa, Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta kada kuri'ar soke hukuncin kisa, matakin da ya sanya ƙasar cikin jerin ƙasashen Afirka da dama da suka yi watsi da zartar da hukuncin a shekarun baya-bayan nan.
Halin yanzu za a rinka zartar da hukuncin ɗaurin rai da rai ne kan masu laifin da suka cancanci a aika su barzau maimakon hukuncin kisa. Francis Xavier Sosu, ɗan majalisar da ya gabatar da kudirin soke hukuncin kisan, ya bayyana matakin da sun ka cimma a matsayin gagarumar nasara kan kare hakkin bil'adama a Ghana.
Punishment has no place in today's world.
Hukuncin kisa baya da mazauni a duniya kuma babban laifin keta hakkin bil'adama ne. Ya kamata mu fahimci cewa ba daidai ba ne a zartar da hukuncin kisa kan wanda ya aikata laifin kisa muddan mun nuna cewa muna kyamar kisa. Ina farin ciki matuka sabida mun iya mun soke hukuncin kisa. A yau mutane 178 da an ka zartar da hukuncin kisa a kansu za su yi farin ciki sosai. Tuni dai wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu fafatukan kare hakkokin bil'adama suka yi marhaba da wannan matakin.
Journey for abolishing the death penalty in Ghana has been a rather long one.
Matakin soke hukuncin kisa a Ghana wani tafiya ne mai nisan gaske. Shekara 35 kenan da ƙungiyar Amnesty International ke ƙoƙarin tabbatar da cewa an soke hukuncin kisa a Ghana. Abin da ya kamata mu aiwatar a yanzu shine mu fara wayar da kan al'umma kan dalilin kawar da hukuncin kisa a cikin dokokinmu.
Constitution.
Wasu al'umman ƙasar dai sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan doka.
Ni dai a gani na, dokan da aka kawo a fidda a nafsi bin nafsin nan, ni wuri na yayi kawai ba mai shi life in prison, saboda ya zo mai shi bai da laifi, bayan ka hukunci daga bayan zo an gano bai da laifi.
In ba komo da tsofan dokan ba, to an ba miyagu hanya su yi abin da ya kamata su yi. Shi yasa ni a ra'ayina parliament su sake duban dokan.
A yanzu Ghana ita ce ƙasa ta 29 da ta soke hukuncin kisa a Afirka kuma ta 124 a duniya. Hamza Adam, taskar VOA daga Accra, Ghana.
A yayin da ake fama da matsalar jin ƙai a Sudan, masu ba da agaji sun ba da taimakon fiye da dala biliyan 1. Ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aiki a yankunan da ke fama da rikici sun ce ba su da isassun kuɗaɗe kuma giɓin na haifar da manyan ƙalubale. A halin da ake ciki kuma, waɗanda ke tserewa daga Sudan sun ce agajin jin ƙai a ƙasashen da ke da maƙwabtaka da su ya yi muni matuƙa yayin da suke komawa garuruwansu. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins.
Anai Wool na ɗaya daga cikin dubban ɗaruruwan mutane da suka tsere daga Sudan a makonnin da suka gabata domin gujewa rikicin da ya raba kan ƙasar. Ya bayyana halin da ake ciki a babban birnin ƙasar Khartoum.
Kayen yani kidi
Yanayin da mutane ke ciki a Khartoum ya yi muni matuƙa. Mutane da yawa suna son fita, amma ba za su iya yin haka ba saboda matsalar kuɗin sufuri. Amma duk da haka, wasu daga cikin waɗanda suka yi gudun hijira zuwa nan Renk da ke a makwabciyar Sudan ta Kudu sun ce yanayin ya yi muni matuƙa, suna son komawa Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita.
Sudan ma chokin koy duk.
Galibi yunwa ce ke sa mutane su koma Sudan. Idan an samar mana da abinci da kiwon lafiya da kuma tantuna don matsuguni, to ba za mu sami wata buƙatar komawa ba. Ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi ƙorafin cewa dala biliyan 1.5 na tallafin jin ƙai da aka yi alkawari tun lokacin da aka fara yaƙin Sudan a watan Afrilu yana wakiltar kusan rabin abin da ake buƙata, kuma zai haifar da matsaloli wajen mayar da martani ga rikicin. Mark Wood, abokin shirin a ƙungiyar rajin kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ne, ya ce masu ba da agaji ba sa son yin aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu na cikin gida da ba a san su ba a Sudan, kuma ba za su ba su kuɗaɗe ba.
It is heavily frustrating for us in the humanitarian field and humanitarian space to see Sudan not getting as much attention as it should.
Yana da matuƙar ɓacin rai a gare mu a fagen jin ƙai da sararin samaniya ganin Sudan ba ta samu kulawa kamar yadda ya kamata.
We encourage donor nations to be more flexible with their funding and to not be as stringent and to put aside the bureaucratic.
Muna ƙarfafawa ƙasashe masu ba da gudunmuwa da su kasance masu sassaucin ra'ayi da kuɗaɗensu. David Del Conte, mai ba da shawara ne kan harkokin jin ƙai da siyasa, ya ce ƙasashen duniya ba su da cikakken shiri game da tsarin yaƙi da ake yi a Sudan da kuma matsalar jin ƙai da zai haifar.
That led to a rather myopic look at how much funding is needed for the situation.
Hakan ya haifar da kallon nawa za a buƙata na tallafin don lamarin.
I think the international community can start putting pressure on the parties, start taking themselves to the parties
Na ganin ƙasashen duniya za su iya fara matsa lamba a kan ɓangarorin biyu su Su fara yanke hanyoyin samun kuɗaɗen shigarsu, a fara yanke hanyoyin kasuwancinsu. Masana sun kuma ambaci gajiyawar masu ba da gudunmawa, wanda ya bayyana musamman tun bayan annobar da ta haddasa ƙasashe tsayar da tallafi, har ma da watsi da rikicin Ukraine.
Tun a shekarar 2019, Ghana take ƙarfafa gwiwar Amurkawa 'yan asalin Afirka da su koma ƙasar da ke Afirka ta Yamma domin sanin asalinsu da kuma zuba jari a ƙasar. Charles Kesar Ba'amurkiya ce 'yar asalin Afirka wacce ta samar da wani shiri na tallafa ma sauran Amurkawa 'yan asalin Afirka, musamman ma mata, don ganin sun koma Ghana don yin kasuwanci. Sinani Todd ya aiko mana da wannan rahoton daga Accra.
Charles Kaiser ta isa Ghana ne a shekara ta 2016 a lokacin da take aiki a ofishin jakadancin Amurka. Shekaru 3 bayan nan sai ta koma ƙasar da zama baki ɗaya tare da 'yarta mai shekaru 4 a lokacin.
I came because I realized just the enormous opportunity there is, especially for Black Americans, in terms of entrepreneurship and building businesses in Ghana.
Na zo ne saboda na fahimci babbar dama da ake da ita, musamman ga baƙaƙen fata Amurkawa ta fuskar kasuwanci da gina kasuwanci a Ghana, kuma saboda kawai na yi tunanin zai zama wuri mai ban sha'awa ga 'yata ta girma.
And because I just thought it would be an awesome place for my daughter to grow up.
Ta ga kwararowar mata Amurkawa 'yan asalin Afirka da ke ƙaura zuwa Ghana, kuma tana son haka ya ci gaba.
So there's so many women, especially so many Black women, who want to visit Ghana.
Akwai mata da yawa, musamman baƙar fata, da ke son ziyartar Ghana, amma tambayar farko da suke da ita ita ce, akwai tsaro?
But the first question they have is, is it safe? Yes, it's safe. But so I wanted to provide a safe and soft landing pad for Black women wanting to experience Ghana and wanting to network and meet new people.
Eh, akwai tsaro. Don haka ina son in samar da hanyar sauƙaƙa musu mai aminci da mata baƙaƙe masu son sanin Ghana da kuma son yin cuɗanya da saduwa da sababbin mutane, kuma ina son in sauƙaƙa musu zuwa.
And I wanted to make it as easy as possible.
Simon Hardy daga Chicago tana neman komawa Ghana a watan Yuni don fara kasuwancinta ta yanar intanet. Ta ce tana son gujewa tashin hankalin harbe-harben bindiga da ke faruwa a Amurka.
There's mass shootings. I know people personally who have been in mass shootings.
Akwai yawan harbe-harbe. Na san mutane da kaina waɗanda suka kasance cikin harbin jama'a. Ba wuri ne mai aminci ba, musamman ga mu 'yan Afirka Amurkawa, ba ma jin kwanciyar hankali. Don haka mu ma muna neman wannan, kuma zaman lafiya, kwanciyar hankali da za ku samu a Ghana ba wani abu ne da za ku samu a cikin Amurka ba. Yayin da ba a bayar da adadin a hukumance ba, ƙungiyoyin 'yan ƙasashen waje sun ce dubban Amurkawa ne suka yi hijira zuwa ƙasar cikin 'yan shekarun nan. Ofishin kula da al'amuran ƙasashen waje ya ce masu shigowa sun shiga cikin harkokin kasuwanci da dama da suka hada da fasaha, gidaje, sufuri da kuma nishaɗi. Gwamnatin Ghana ta ce tana bayar da ƙwarin gwiwa ga bakin haure don zama da kuma saka hannun jari a ƙasar da ke yammacin Afirka.
Give them the same opportunities in terms of access to land, in terms of opportunities to do business, everything.
Mu ba su dama iri ɗaya ta fuskar samun fili, ta fuskar damar yin kasuwanci, komai, mu ba su 'yancin 'yan ƙasa.
Give them that citizenship. That will enable them to know that yes, they are also Ghanaians.
Hakan zai ba su damar sanin cewa eh, su ma 'yan Ghana ne. A yankin da ke fama da matsalar juyin mulki, Ghana ta kasance wani wuri mai kwanciyar hankali inda ake gudanar da zaɓe duk bayan shekaru 4 tare da miƙa mulki cikin kwanciyar hankali. Gwamnatin Ghana ta ce tana fatan kwararowar baƙi 'yan asalin Afirka za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
The exposure that they have been given, their intelligence, their network back home to enable us to, help out with our development.
Wayewar kai da suka samu da basira da suke da ita da mutane da suka sani idan suka dawo gida zai bayar da damar taimakawa wajen ci gabanmu.
So that socio-economic development and everything that we talk about is all embodied, encapsulated in this approach.
Don haka wannan ci gaban zamantakewa da tattalin arziki da duk abin da muke magana a kai duk sun kasance a cikin wannan tsarin. Kaza ta ce tana fatan ƙarin mata baƙar fata irinsu za su amsa kiran Ghana.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.